Jama'a assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai suna Takobin Ajali na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku inga bibiyar mu akan wannan manhajar tamu ta WhatsApp wadda muke turawa. Jama'a, littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar tamu 081 42 23 40 33. Iya WhatsApp kaɗai ake yi mana magana. Mun gode, yanzu za mu shiga cikin wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali.
A can baya dai mun tsaya inda Boka Okashatul Uzaf ya tashi ya risina wa sarki, ya kwashi gaisuwa a karo na biyu. To yanzu za mu ci gaba. Lokacin da sarki Boka Okashatul Uzaf ya tashi ya risina ga sarki Zamzamu, ya sake kwasar gaisuwa a karo na biyu, sannan ya ce, ya shugabana, tun daga ranar da ka sallame mu a nan fadarka ka ba mu kwana 20 domin mu yi bincike mu samo maka mafita bisa burinka, kawo izuwa yau ban yi binciken komai ba. Dalili kuwa shine dama can ina da abin da zan faɗa maka wanda in dai ka yi shi sai burinka ya cika. Abin da ya hana ni faɗa maka a sannan shine baka bani izinin faɗa ba. Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa abin da zan gaya maka yanzu wani babban sirri ne, wani babban sirri ne wanda duk duniya babu wanda ya san shi face ni kaɗai sai kuma mahaifina. Yau shekara 15 kenan da rasuwar mahaifina. Kafin rasuwar mahaifina ya gaya mini wannan sirri kuma ya gargaɗe ni da cewa kada na kuskura na faɗa wa kowa shi face ranar da sarkin birnin nan namu ya buƙaci yin gagarumin abin al'ajabi. Na daɗe ina jiran wannan rana tun daga ƙuruciyata, kuma na ɓoye wannan sirri tsawon shekara 15. Tabbas yau ne ranar da zan bayyana wannan sirri domin kuwa samun damar cika burinka na duniya. Ko da Boka Okashatul Uzaf ya zo nan a zancensa, sai sarki Zanzamu ya gyara zama, sannan ya tattara hankalinsa a waje guda ya nutsu, yana mai ƙurawa Okashatul Uzaf idanu. Bokaye da sauran jama'ar gari ma suka nutsu, aka sake yin tsit kamar mutuwa ta gifta ta cikin fadar. Okashatul Uzaf ya yi gyaran murya ya ce, ya shugabana, idan har kana son ka yi gagarumin abin al'ajabi wanda babu wani mahaluki da ya taɓa yin kamarsa a duniya, dole ne ka sa a nemo maka wata sirtacciyar takobi wadda aka yi wa laƙabi da takobin ajali. Ita dai takobin ajali duk ya mallake ta sai ya cika kowane irin buri da yake da shi a duniya, ko a zuciyarsa ka yi sha'awar wani abu, to take wannan abun zai bayyana a gabanka muddin ka mallaki takobin ajali, ko da kuwa wannan abun a birnin Sin yake. Idan ka so ka maida mace ta zama namiji ko namiji ya zama mace, da ka shafe shi da takobin ajali take zai sauya kama ya zama hakan. Komai girman dutse ko tsauni, da zarar ka shafe shi da takobin ajali ko kuma ka so ya zama dukiya, take zai zama dukiya irin wacce kake so, walau zinare ko lu'ulu'u ko azurfa ko murjani ko tagulla da dai sauransu. Duk irin siffar da kake son ka juya zuwa irinta, da ka ayyana a zuciyarka sai kaga ka zama hakan. Duk irin cutar da mutum yake, in dai ka shafe shi da takobin ajali sai ya warke. Duk irin wata masifa da larura ko wani yaƙi da kare ka da shi, da zarar ka ayyana a ranka za ka yi nasara, take za ka ga ka yi nasara ɗin. Duk wani bala'i da takobin ajali za ka iya kare kanka. Duk inda kake son zuwa a duniya, da ka ayyana a ranka, take za ka bayyana a wajen a cikin daƙiƙa ɗaya. Duk matsayin da kake son ka hau na mulki ko na ɗaukaka, in dai a wannan duniyar ne, sai ka hau shi muddin Kana tare da takobin ajali. Yayin da Boka Okashatul Uzab ya zo nan a jansansa, sai mamaki ya kama kowa da kowa. Aka yi shiru ana jinjina al'amarin. Daga can sai Sarki Zanzamu ya ɗago kai ya dube shi ya ce, ya kai Boka Okashatul Uzab, haƙiƙa ka cika ɗan haƙin da ka raina shi ke tsokane ma ido. Yanzu a ina za a samo takobin ajali, kuma me yasa aka yi mata laƙabi da takobin ajali? Boka Okashatul Uzab ya yi gyaran murya ya ce, yanzu haka wannan takobin ajali tana cikin kogon dutse da ke can nahiyar ƙasar Hindu a wani daji da ake kira Kajilul Shabash. A yau takobin ajali ta samu shekara 2,200 a ajiye a cikin wannan kogon, ko ɓera bai taɓa zuwa kusa da ita ba saboda tsananin kariya da take da ita. Ainihin mamallakinta ya ba ta kariyan sihiri. Asalin mamallakin takobin shine matsafin farko na nahiyar ƙasar Hindu, ana kiransa da suna Hadimul Saiful Maut. Dalilin sa masa wannan suna shine sai shekara 280 yana ƙera takobin ajali, kuma yana zuba mata sihirin tsafi. Babu wani sihirin tsafi wanda babu shi a jikin takobin ajali, amma a ranar da ya kammala ƙera takobin ajali ya ajiye ta cikin kogon Kajilu, ya ajiye ta a cikin kogon Shabash ne takobin ta cika shekara 9 a hannunsa. Ko da ya ajiye ta da nufin ya juya ya fice daga cikin kogon, sai takobin ta tashi sama da kanta ta soke shi a gadon baya, ta ɓullo ta ƙirjinsa, take ya silale ƙasa matacce. Mutuwarsa ke da wuya sai takobin ta zare kanta ta koma inda ya ajiye ta. Ƙa'idar takobin ne muddin mamallakinta ya shekara tara, ta shekara 9 a hannunsa ko ta shekara 9 a hannunsa, za ta kashe shi ta koma inda take, ta koma inda take. Bokaye 999 suka mallaki wannan takobi, amma kowannensu takobin ce take zama ajalinsa bayan cikar shekara 9. Duk wanda ta kashe sai ta koma da kanta cikin kogon Kajibul Shabahash ta ci gaba da zama har sai an sake ɗauko ta. Matakan da ake bi wajen ɗauko ta guda uku ne rak. Mataki na farko shine dole ne a samo abubuwa biyu waɗanda su ne mabuɗin kogon Kajibul Shabahash. Abu na farko shine a samo idon zakin da ya shekara 40 cif a duniya da kuma kitson damisa wacce ta shekara 19 cif. Idan aka haɗa su waje guda sai a mutsitstsike su a ƙulle a cikin fata. Da zarar an je an shafa su a jikin kogon Kajilul Shabahash sai a ga ƙofar ta buɗe kanta. Mataki na biyu shine dole ne a samo yaro ɗan shekara 9 wanda ya makaho kuma lalle ya fito daga ƙabilar Hindu. Wajibi ne ya kasance tun yana jariri ya kasance makaho, ba wai daga baya-baya ya samu makantar. Mataki na uku shine idan aka shiga cikin kogon Kajilul Shabahash tare da wannan yaro sai a yanka shi a zuba jininsa a kan takobin. Idan ba a yi haka ba, babu wani mahaluki da zai iya ɗaukar wannan takobin. Ya shugabana, wannan shine iyakar abin da na sani akan takobin ajali. Saboda haka idan har kana sha'awar cika burinka, sai ka sa a tafi nemo idon zaki da ɗan shekara 40 da kitson damisa 'yar shekara 19, sannan a tafi nemo yaro ɗan shekara 9 a cikin birnin Hindu ko a wani birnin idan har ya kasance asalin ɗan birnin Hindu. Lokacin da Boka Okashatul Uzab ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Zanzamu ya yi shiru yana na al'amarin. Su ma gaba ɗaya jama'ar da ke fadar sai su duka suka sake shiga halin mamaki ana jimami. Bayan gushewar ɗan lokaci mai tsawo sai Sarki Zanzamu ya ɗago kai ya dubi Boka Okashatul Uzab ya ce, ya kai ɗan haƙin da ka raina, ka yi sani cewa rai ba a bakin komai yake ba muddin akwai biyata.
Ka dubi halin da nake ciki yanzu, girma ya fara kama ni, ko na mallaki takobin ajali ko ban mallake ta ba, rayuwata gajera ce, ba lallai ba ne nan gaba na ƙara shekara 10 a duniya. Don haka ni yanzu ba na tsoron mutuwa, lallai ina buƙatar takobin ajali. Yanzu ya za a yi a samo waɗannan abubuwa uku da ka zayyana? Boka Okashatul Uzab ya yi gyaran murya ya ce, ya shugabana, a binciken da na yi yanzu na gano cewa akwai wani tsohon zaki a nan birninka cikin dajin Shahar. A gobe ne wannan zakin zai cika shekara 40 cif. Lallai ka sa a yi shiri gobe a je a kashe wannan zakin na dajin Shahar, a ƙwaƙulo ma idonsa guda a kawo ma shi, muddin kana so ka cika burinka. Haka kuma akwai wata damisa wacce nan da kwana 7 za ta cika shekara 19. Wannan damisa na cikin dajin Kusur ne na cikin birnin Kisra. A yanzu haka damisar tana can cikin dajin tana ta yawonta. Don haka ka sa a nan da kwana 7 a je a kaso ma ita don ka samu kitsenta. Ya zama wajibi ka tura a kashe wannan damisa daga nan zuwa kwana 7. Kafin kwana 7 a ɗebo ma kitsenta. Bayan wannan nasara sai kuma a tafi nemo yaro ɗan shekara 9 a birnin Hindu, a birnin ƙasar Hindu. Kaga kenan ba sai an dawo nan ba, sai a wuce zuwa kogon Kajilul Shabash. Ko da gama wannan batu sai fuskar Sarki Zanzamu ta faɗaɗa da murmushi. Kawai sai ya dubi fadawansa ya ce, yanzu a ganinku a cikin mayaƙan ƙasata wane ne zai iya wannan aiki? Ko da jin wannan tambaya sai gaba ɗaya fadan nan suka yi jigum-jigum, suka hau kallon juna, aka rasa wanda zai ce ƙala. Ko da ganin haka sai Sarki Zanzamu ya dubi Boka Okashatul Uzab ya ce, gaishe ka boka mai sa'a, ka gama aikin, kuma yanzu zan cika maka alƙawari a gare ka. Take sarki ya kira sarkin gida ya ce da shi su tafi da tare da Boka Okashatul Uzab, ya ba shi dinare miliyan 1 da raƙuma 100,000, sannan kuma ya ba shi shanu 100,000, sannan ya je ya gabatar da shi wajen ma'aikatan gidan gonarsa, ya gaya musu cewa daga yau nan ya zama mallakinsa. Ko da jin haka sai Boka Okashatul Uzab ya ruɗe, ya ɗimauce, ya rasa irin godiyar da zai yi wa Sarki Zanzamu saboda tsananin farin ciki. Nan dai sarkin gida ya kama Boka Okashatul Uzab ya fitar da shi don kada ya zautu. Su kuwa ragowar bokaye sai suka cika da hassada, suka rasa abin da ke musu daɗi. Bayan fitar sarkin gida da Boka Okashatul Uzab, sai Sarki Zanzamu ya kira wazirinsa Baddari ya ce, ya kai wazirina, ina mai sake gabatar da tambayata a gare ka. Wane ne zai iya yi mini wannan aiki na samo waɗannan abubuwa uku a cikin kwana 30 kacal? Ko da jin wannan tambaya sai Waziri Baddari ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, ya shugabana, ai a gaba ɗaya ƙasar nan kaf babu wanda zai iya wannan aiki face jaruma Nabila. Ko da jama'a suka ji haka sai fadar ta ruɗe da hayaniya, kowa na cewa tabbas ita ce kaɗai za ta iya wannan aiki. Jaruma Nabila ta kasance kyakkyawar budurwa kuma basadaukiya ta gaban kwatance, tana da ƙarfin sihirin tsafi, abin da ya hana ba a ba ta sarkin yaƙin birnin Hairis Salas ba. Shi ba koyaushe ba ne take iya yin yaƙi. A duk sa'ad da ake tsananin hunturun zafi ba ta iya yin komai, saboda tana da wata cuta wadda ba ta shiri da lokacin zafi. Yanayin cutar shi ne gaba ɗaya jikinta yana ɗumamewa da zafi tamkar an dafa shi ruwan tamkar an dafa, sannan jikinta zai dinga tururi tamkar ruwan tukunya, yana tamkar ruwan tukunya ne a jikinta. Duk ƙofofin jikinta kuma Jikin nata ya yi ta kakkarwa har numfashinta.
A nan za mu dakata da kawo muku wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu wadda take kan manhajan YouTube channel mai suna Gidan Littafi TV, wadda muke kawo muku littattafai na yaƙi da labarai kala-kala. Allah ka yi dubin-dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an ku.